Garin Gumi na da nisan akalla kilomita 209 ne daga Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara, a tafiyar akalla awa 3.5. Mutanen Gumi Hausawa ne da Fulani waɗanda ba su da sana'a da ta wuce noma da kiwo. Garin na zagaye ne da fadamu da suka hada da Ɗan Baki da Tangali da Guhuwa da Kalangoni, kuma dukkaninsu na amayar da ruwa ne ta mashigar ruwa biyu zuwa cikin gari kamin su isa Gulbi. Wannan ne ya haddasa mummunan ambaliyar ruwa a unguwanni kamar Garkar Ɗanyayi da Mai Gurumi da Tille da Tudun Mahauta da Zarga da Madatsa da Kan Tudu da kuma shiyar Macaco. Ba ƙaramar hasara aka yi ba sakamakon ambaliyar ruwa da mazauna Gumi ke kokawa a kai, duk da yake a cewarsu sun bar komai ga Allah. Sanusi Ibrahim Sarkin Ruwa na ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa gida kuma suka rasa gona. Na kuma same shi yana ƙoƙarin rufe wani ɓangare na ɗakin matarsa da ya rushe.
Akwai nan gida ya rushe, sannan akwai gona na shinkafa ana iya buhu 50, shi ma ya nice. Akwai wurin masara, shi ma haka, kayan gonan sun lalace, amfanin gona ya lalace. Akwai dai gona ina ganin kamar uku waɗanda duk amfaninsu ya lalace. Yanda kaga kogi na hauka nan, haka nan suke hauka. Ba mutum wanda zai tsallako su ya shigo nan wai neman ceto ko wani abu, a'a, sai dai ka zura man Allah ido ga irin abubuwan da yake, don ba wani magani da za ka yi. Sannan kuma in so samu muna yanda gwamnati za ta taho ta taimaka mana ga hanyar ruwan ga, ta juya mana akalarsu ta mai da su wani wuri, ko kuma in akwai yanda za ta yi mana da su, sai ta rage mana ƙarhinsu, saboda ala kulli hali in dai ana ruwa cikin wahala muke nan.
Lura da matsalolin da mutanen Gumi suka shiga a sakamakon ambaliyar ruwa ya sa gwamnatin jiha da tarayya ɗaukar mataki na gaggawa na tallafa musu. Malam Hanza Abubakar Talatan Mafara shine shugaban kwamitin da Sanata Abdulaziz Yari ya kafa domin isar da tallafi zuwa ga al'ummar Gumi.
Ko kukan kuna shaida wannan tun da aka shigo da shi mai girma shi Abdulaziz ya shigo garin nan, irin yadda mutane suke nuna farin cikin su da jin daɗin sabin ya wuce ya ci haka nan. Ko muka manzu dawwamar da mun kai, irin yadda mutanen suka tunkare mu ya hi inda an ka hito bisa ga irin taimakon da ya bayar. Kuma suna da cewa shi in yayi magana to cikawa zai bai magana ce ba haka nan ba ne. Saboda haka suna da kyakkyawan zaton cewa za a taimake su, tun da abin har shi ya furta cewa zai yi wannan abu, suna da kyakkyawan zaton za a yi masa wannan abin.